Soyayya babu mutum a rabu.
Rufaida bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a the blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet, the same time, they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Babanan Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Kake jin take shirin zuwa?
Daddy, a yafe ni. But gaskiya ban gane ƙarshen tambayar ka ba.
Ina nufin ma'ana waye ubanta, da wani gida ta fito, kuma ta san gidan da take son ta shiga.
Daddy, babanta sunansa Alhaji Kasim. Irin masu kuɗin nan ne wanda ake kiran tsohuwar dukiya. Sai dai suna cin kuɗinsu, suna jin daɗin kuɗinsu, don ko damuwa da kuɗina ba su yi ba.
Shege, ka ce irin mai rufin asirin nan ne ba shi da ƙarfin dukiyar da zai iya yin hasafi.
Gaskiya ne da.
Ba wani abu, ka kawo tanganta.
Na gode da.
No problem. Allah ma albarka.
Amin.
Thank you.
Okay da sai ka raza.
Saraki, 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 saraki.
Bismillah. Wannan gida za ka tashi da ka dawo nan gidan.
Tattaro gaba ɗaya da iyali na dawo nan da zama.
Wannan kaɗan daga cikin abin da zan iya yi.
To ni abin da nake so in tambaya, da za a yi mun haƙuri guda ɗaya. Bawan Allah na kaɗan mare ni kaɗan gane bacci nake yi ko kuwa ido na biyu aka yi wannan abu. Bacci nake yi ko kuwa ido na biyu.
Kaɗan daga cikin halin kenan. Kaɗan daga cikin halin saraki kenan.
Wannan wurin shaƙatawa ne. Za mu shiga kuma kaga cikin gidan.
Dawakai nake gani.
Na kilisarka.
Na kilisa dai.
Duk naka ne baba.
Ka tashi.
Na kilisa dai.
Ma'ana Abba ba na so a raina min surukai.
Oh, haka ne.
Sannan kuma zan so in nemi wani arziki a gurinka.
To, haba an gama.
Wannan abin da na yi ya zamo tsakanin ni da kai da waɗanda suke gurin nan ne. Ba na son maganan nan ta fita.
An gama.
Musamman maganan nan ta je gurin mahaifina, ba zan so ba. Wancan dokin zai kyau da kilisa. Haka zalika motar nan za ta yi kyau da hawan.
Godiya yake saraki. Kaɗan daga cikin kyautarsa kenan.
Wannan gida da kake gani mallakar ka ce. Komai akwai a cikin
To.
Ba ma ba na son babana ya sani.
A'a, to, kaka, ungo kaka. Ni ba ni san rigima, ba ni san abin da zai kawo tashin hankali.
Abin da ya sa na faɗa haka shine ba na son mahaifina ya raina min sarki. Kuma duk abin da nake ina so in ɗaga muku martaba da ajinku ne. Ya tabbatar cewar 'yar babban gida zan aura. Shine lissafi na.
Wannan haka yake saraki, godiya yake. Bakon gidanka baya zaguwa sai dai ka ra'ayi ka zagi kayanka.
Babu wani abu da za ku zo da shi gidan nan sai abin da kuka san muhimmi ne dole za ku zo da shi, amma komai akwai a ciki.
Godiya suke saraki.
Ma iya shiga ku gane wa idonku.
To ashe.
Bismillah.
To.
Wato abin da na fuskanta, na fahimci gaba ɗaya zaman gidan nan daɗinsa kake ji.
Ya kamata ka gane cewar kai fa a waje basaraki ne, kuma tare kake da saraki, kuma ka zo nan gidan ka zauna muna ciki tare da kai, ba mu da lokacin da za mu fita waje. Ka duba shekarar da aka daure, ka duba yadda aka daure ni, domin ni na yi alkawarin ba zan ƙare shekarun da aka daure ni ba. Mu fita mu je mu nemi manya-manyan bindigu, mu shiga gari mu yi aiki, mu tara kanmu abin duniya. Magana nake yi, kayi min shiru.
Arne, na san dama kai kaɗai ne zan samu sigara a wajenka, arne babban gwada. Ba na sigari. Sha.
To sai a saurara mun gama ko.
An saurara ma, an ɗaga ma.
Ka bari ta zo kuɗinka.
To, na gode, godiya nake.
Gata.
To, godiya nake.
Don hajiya, ya aka yi ne? Skido, Tero, da aka yi ne? Wai Skido, wai zaman gidan nan shikenan a nan gidan za mu zauna? Abinda Tero ya gaya min cewar kai abokin Saraki ne, kuma mun zauna a cikin gidan nan. Shikenan haka rayuwar za ta kasance, ba za mu je mu ga duniyar waje ba.
Magana da nake ma kenan yanzu, amma ko kallo na bai yi ba a abin da nake gaya masa.
To tun da kai dama mai ƙwaƙwalwa ne, kuma gashi wajen shekarar ka 15 a gidan. Shekara 15 za ka ja kuma nan gaba. Yanzu me shawarar ka?
Ka gane, shawara ta shine. Shawara shine na daɗe a gidan nan, kamata ya na san duk target ɗin da za mu ban balle gidan nan mu wuce. Ka gane Saraki, kuma in muka wuce kai ne leader ɗin mu, ni na yadda zan bi ka.
Ah, shege da gaske.
Ai mana, to ya za a yi?
It's good.
Wannan idea ta yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daddy. Sorry that we kept you so long.
Lafiya lau, tashi ki zauna, tashi ki zauna. Allah miki albarka. Thank you very much.
Daddy, we kept you waiting.
Ah, mu aini alhamdulillahi, ba zan ce miki komai ba sai dai in miki godiya. Kuma ban raina arzikinku ba. Amma hakika za ki san kin taɓo ɗan babban gida. Abin da nake so da ke shine duk abin da kika gani a duniyan nan kina so, nuna shi kawai da yatsa, kar ki furta da bakinki, za ki ga abin mamaki. Sannan ƙalubale ne babba yanzu a kanki. Idan na ga mijinki cikin farin ciki, na tabbatar aikinki ne. Sannan ni kuma zan miki babban kyauta, kuma zan faranta miki ke ba ke ba ta danginku na 147 sai ya ga farin ciki. Idan na ga ɗana cikin baƙin ciki, to ba zan yi kuka da kowa ba, da ke zan yi kuka. Don haka kasance mai faranta mishi rai, ni in kasance mai faranta miki rai.
Godiya nake.
Thank you, Dad. I'm proud of you. I love you, Dad.
You're welcome.
I love you, Dad. I'm proud of you, Dad.
You're welcome, my son.
Ki ga Daddy ba? He is everything to me.
Wannan shine farin ciki na. Don haka ki kiyaye.
Insha Allah zan.
You're welcome.
Thank you, Dad.
12, 13, 14, 15, 15,
To wannan amarya dai Allah ya sa mu a danshinta. Ke da kike son mai kayan miya, ina Allah zai sa ki a miƙo min ni ma.
15, 16, 16, 17, 17, 18, 19, 20,
Wannan abubuwa haka da yawa.
21,
Ina ke ina kayan nan.
22, 22, 23, 24, 25, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 26, la ilaha illallah. 27, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 28, 29, 30, 31, akwati 35, akwati 36. La ilaha illallah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Akwati na 37, 38. A'a. Kamar mabarki 39, 40, wai lamba ta fada. Wai ta shiga uku. 41, 41, 42. La ilaha illallah. Iko sai Allah. 45, 46, 47, 50, 50, 51, 52. Wayyo Allah na. Ah. 53, 54, akwatin 55,
Amma talauci bai yi ba.
akwatin 56,
Ki ji wannan dan Allah.
58, 59, da tara, 59, akwatin 60, 61, 62, 62, 63, 64, lissafi ya kama, 64, 65, 60, 66, 66, 66, 66, 67 da takwas, 68, 68, ba gane ba, 69, 69, 70 ta kama, sai lamba ta gane, lissafa 70. La ala kulli shay'in qadir. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. 78. Dan Abdullahi kamar gida ya cika, lissafi ya kama, akwatuna ko ina akwatuna, akwatuna, akwatuna barkatai, barkatai, 79 da 80 ta shiga. 80, 83, 83 da ila illallah. Muhammadu Rasulullah. A ashe da ranka na kaga komai, kaga komai, sai ke nan lissafi, lissafi, hai, ikon Allah. Lissafi. 70, 72, 72, 95, 95, 75. Wa ina akwati, wa ina akwati na barkatai, wa ina akwati, wa ina akwati, barkatai la.
A Hajiya, ba su a nan za mu sa a kwashe su.
Dawo da su. Eh, za mu sa a kwashe. Ai ɗawainiyar sai ta yi yawa. Za mu sa a kwashe. Za mu sa a kwashe.
Saraki, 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 saraki.
Haka nake so yaran nan. Sakina, duk an gama shigo da kayan nan?
Duk an shigo da su, babu abin da ya rage.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sannu ku hajiya. Yawa, sannu sannu. Ga fa abin arziki ne. A'a. Hajiya, ni ban ga amarya tamu ba.
Wanka take yi, kusan sai da awa 3 tana wanka.
Ikon Allah, wato tana wanka. To amma dai kafin mu tafi ai za mu ganta ko?
Ai ba za ku tafi ba sai kun ga amaryar ku. Allah ya yarda.
Amarya.
Yau hajiya, ku mu shiga ciki, na shirya abinci da lemo da kuma tukwicin da za a ba ku na kaya. Sai mu shiga a
Yau fa ga rana Sa'idu Baba Dillali. Ka ga riban kafa? Ai inda da Allah taimake ka. Ai inda da Allah taimake ka. Wai. Jibgi. To kaga wannan kayan? Abinda zan yi tun kafin su shiga ciki a gama sanin yadda suke, sai in keta biyu, in sai da rabi. A hankali ɗauki ɗaya ɗauki biyu sai shiga. To amma kuma ai lalatan Sa'idu Baba Dillali yi shi nake ji. To Allah ya sa bani haɗin kai, don sai a ta shigar da su kaɗan kaɗan. Ni a cikin nan kowanne ne akwatin gwal. Kai, ai kafin kowa ya fito a ce da na tsinci akwatin gwal ɗin nan a nan, in fara karyawa da shi.
Yanzu mai gida, tun da muka fito daga gidan nan yanzu kenan haka za mu zauna babu wani labari mai gida. Ya kamata a san me ya kamata a yi.
Ni dai na daina satar yara yanzu, sai dai robari kuma.
Mafita kawai muke nema yadda za a samu kuɗi, Alhaji.
To, ka ji gaskiya. Abin da nake so da ku shine kowa ya kwantar da hankalinsa. Na rantse da girman Allah garin nan ba lafiya. Wallahi, wallahi.
Sha zaman ka tsiya tsiya.
Ɗauri ɗauri zancen banza.
Sha zaman ka tsiya tsiya.
gama gida zai dawo. Mu ba sakin mu aka yi ba, guduwa mu.
Kai, kai, ku tsaya. Wallahi, wallahi garin nan ba za a zauna lafiya ba. Bindiga ba wai AK-47 ba.
Itace
ƙananan yara ke ɗauka. Za a kawo bindiga. Sophisticated guns. Wallahi, wallahi, wallahi. Ko an ƙi, ko an so, sai na dawo yadda nake da, sai na yi baya. Sai na yi kuɗi.
Sai na tike jama'a, sai na tarwatsa garin nan.
Dole. Ka tara, ka tara, ka tara, ka tara, ka tara.
Bana jin ka
Kai arna, ai dai mu gani.
Saraki. Ra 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 ra. Saraki, saraki, saraki.
Hello Nafisa. Wallahi na dawo. Abubuwa ne suka zo a faro ɗaya wallahi. Ni kaɗai ma na dawo. Sidat sai nan da 2 weeks za su dawo.
Amma wai lafiya kika to ke kaɗai ko?
Something damn serious. Matsala ce babba.
In ce dai ba wai ne ya jawo miki ba.
See you. Wata carry Oyibo do. Bahaushe ne ɗan garin nan mai zafi. Ina Shiroro Hotel, room S11, WA VIP.
Hotel? Me ya kai ki hotel kuma?
Ke, me zan yi a wannan babban gidan ne kaɗai? I dey fear o. Wow! Ƙawata kin yi kyau.
Me kike nufi? Ban gane ba. Ina nufi kina gani na ne? Da wani irin waya kike amfani da?
It's a new device. It's customized. Specially made for me.
Wow, amma kin to min da nawa.
Na zo miki da BlackBerry Posh.
To, na ji daɗi. Gani dan zuwa.
You are highly welcome.
Okay, I'm on my way.
Ina can ke, har yana kika wani aiko min da wani saƙon da bai ma ba, ko an ce miki ni ma baƙon wannan ɗin ce.
Come on, friend. Ke ma kin san yanayin da situation ɗin state ɗin yake. You understand?
Ba wani kawai da yake cire ruwa zaki ba.
Why?
A'a.
We are friends.
Ai ni ma wata rana ba ni ma na sake zuwa.
Wow, that is why I miss all of you people.
Are you sure?
Yeah.
Yeah, that's my friend.
Bye. Wow! Welcome, Dad. Na ji kewan ku wayo Allah Daddy. Am I dreaming? Wallahi sai na ga kama a mafarki nake.
Yanzu zaki faɗa ka? Ki taso ki tafi ki rabu da mu, maimakon ki tsaya mu tawo tare shi ne zaki ce wani menene?
Kai, Dad.
You don't care about me, so I not care about to tell you.
I'm very sorry, Dad. Please.
I agree, Dad.
Just have it. Catch that.
Wow. So no problem, no problem. So, me dalilin da yasa ki to ki tawo?
Ba komai.
So menene?
Ki faɗa masa ni ina jin kunya ne.
Dama da ba komai ba ne ba. Wani ne suka haɗu da ita a London. Kuma
To, kuma ne?
Tana son shi kuma tana so kai mata aure da shi. Saboda sun yi alƙawari.
To, na fahimta, na fahimta. Ni ma irin haka ta taɓa faruwa a kaina. Ke, ba irin naki ba ne. Mahaifiyarki Allah ya ji kanta ta san wannan magana. Kuma labarin wannan mutumin shi ne ya taɓa taimaka min a rayuwata wanda duk ba wanda zai taɓa taimaka min a rayuwa kamar shi. Wannan matakin da muke kai yanzu shi ne sanadiyarsa. Shi ya bani abin da na juya har muka zama abin da muka zama yanzu. Don haka ni ma na ce duk abin da zan yi in same shi, duk matsayinsa, duk kuɗinsa, ni ma in saka masa da abin da ya min na alheri. To na yi tunanin sai na masa. Kuma duk abin da yake buƙata in Allah ya yarda ni kuma burina in tabbatar na yi masa wannan abu.
That's my dad.
Ke da Allah, ki ma shiru. Wannan that my dad. Yanzu ke kin zama fa 'yan Najeriya. Ba Turai kike ba, saboda ki zama 'yar gargajiya. Ki bar magana wani yambo yambo yau da. Kin ji ko?
Yes.
So na abin da na kudurta kenan a rayuwata. A Najeriya nan tunda na zo sai na neme shi kuma sai na same shi. In na same shi kuma in saka masa da alherin da ya min nema.
Kin gane ko? To, zan je in ci abinci. MK, MK. A'a. Ya ke san na gari? Gurin mutuniyar? Ah, ai ka san this time I'm around for good. Ka na zo kenan wallahi. Yes. Ah. Wallahi kuwa. Shine in kana can ka je ke ta tara kuɗi a can, ke ta tara kuɗi a can. Ba wani ne yake benefiting ba, can su suke benefiting. Ga yaran mun nan suna nan ba su da aikin yi. Ai ba za ka dogara ka ce wai Najeriya, Najeriya kaza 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 ba. Baka so ka yi ba. So shi yasa na ce bari in zo in gwada din. Ana cewa Najeriya kaza, Najeriya kaza, Najeriya kaza. Amma ka zo ka yi ka gani. So ka san in dai a ce abu ya fara ne ka zo ka yi investing a ciki, definitely you are going to succeed. So you are going to succeed insha Allah. Yes. So, ga mu a Najeriya dai. Okay. Eh, gaskiya abu biyu ne kawai suke damuna. One, akwai wani mutum da nake ta ƙoƙarin in gan shi. Tun dawowa ta nake ta ƙoƙarin mu haɗu. Amma Allah bai sa mun haɗu ba. Amma dai na san tunda na dawo ƙasar ba ni da matsala zan same shi. The other thing kuma shine, anyway, ka san dai ƙasar yadda take. So one of these days za mu haɗu. So we discuss about it, ko? Thank you very much. Thank you. I will call later, eh? Bye. MK, MK. Eh? Ashe baka manta ba. To madalla, to madalla, sai an jima. Yawwa.
Saraki.
MK.
Me haka ne? What is going on? It's not fair. Ya kamata a ce kin gaya min duka abubuwan da ke faruwa saboda in san where am I heading to.
Wai me haka ne Zubi? Kin bi kin takura min. Haba, ki kwantar da hankalinki mana, zan gaya miki.
Yes ma.
Yi haƙuri. Kin yi ƙoƙari.
Ina jin ki.
Na gano miki abin da kike nema.
Saraki, saraki, saraki.
Da gaske? Da gaske kike yi? Ban gane ba.
Serious, zauna mana.
Saraki, saraki, saraki.
Amma fa ya kamata ki rage wannan zumuɗin. Kuma ki rage son gayen nan. It's not good. Gotta be a big girl.
Okay, za ki gane ba. Ina jin ki.
Na je Villa Park siyan flavor.
Saraki,
Sai ga mutumin nan yana na fitowa.
saraki, saraki. Saraki, saraki.
Da gaske kike yi?
Saraki, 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 saraki,
Kuma kin san
Shi ne kika bar shi ya tafi?
Na ƙarasa wajen shi. Na yi masa bakarinki. Nan take ya gane ki. Sai ya takuran kawo shi. Sai na ce no.
Why? Ashe kin fara baƙin ciki da ni, Samirat. Ban taɓa zaton zaki hassada da ni har ya kai ga ki gan shi ki ce masa no ba.
Irin a ɗan ja masa aji.
Jan aji fa kika ce, jan aji. Ina ruwana da jan aji. Ba abin da ya dame ni da jan aji. Kashi zaren tatsinki. Ke ce budurwarsa da zaki masa jan aji. Ni ce dace a ce na masa jan aji baki ba. Samira, gaskiya kin canza gaba ɗaya.
Calm down, ƙawata. Gobe zai zo by 4 p.m.
Are you serious? Gobe fa kika ce. To ina nan ban wayarsa?
An ba kuma. Me na karɓar number? Mun yi da shi zai zo gobe, to why number?
Ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba, friend. Amma kin tabbatar gobe zai zo. Wow. Bari shale. Ce da ma kawai zai ta kike ta yi. Ita da na bu na buɗe na kasa komai.
Saraki, saraki, saraki.
Tomorrow. Allah ya kai ranmu. Sai na ji tamkar kamar shekara guda ne gobe.
Saraki, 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 saraki.
I can't wait to see tomorrow.
Saraki, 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 saraki. Ra ra ra.
Na ɗan naɗin ina na. Ni ne a naɗi a biyu a ɗaɗi. Na nuna ina ƙin ki, da aure ki. Na fi kowa kuɗi a ƙanan nan. Ɗan maɗi miliyoyi. Ki aure ni. Oh my God! Gani ɗan
Gaskiya ne, mai gida.
Ana nema a taimaka masu, a yi masu gata suna
Har Allah wuce zuciyarka za ta dawo da Allah. Allah ya taimake ka.
Suna zuwa daga bakin gate na gaba su kala da gidan nan ba, sai nace su wuce. Ba kuwa za ki bari yana shigowa gida.
Sai ya rage
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimake ka, ranka daɗe. Allah baka
Na gajiya. Faɗi abin da ya zo da
Ke tafa da kai, ka faɗa mana.
Wato ranka ya daɗe. Magana kuɗin school fees ne. Idan har ba mu kai wannan kuɗin ba, ba za mu zana jaraba a makaranta ba. Ranka daɗe, a taimaka mana, ranka daɗe.
Zo neman taimako amma ba ku iya ɗaga baki ku yi magana.
Magana sosai.
Gaban wa ka zo kuwa?
Amma da kake.
Yanzu kamar amma dai ka dawo daga baya. Mai gida ya ce in ka zo ka samu. Ka samu ka in dai ka samu kamar ka samu.
Jira shi a waje, jira shi a waje.
Ka jira na a waje. Za a ga wasu suna nan a layi.
Godiya nake, ranka daɗe. Eh, girman kujerar ka, ranka daɗe.
Wato ina ba ku labari. Wannan shekara da na je da garin gaba ɗaya mutanen garin a bishiya suke kwana.
A bishiya.
Bishiya.
Wa ake musu? Kare.
Ni kuma mai ke tafa da kai? Eh? Ka ɗaga murya.
Ɗaga murya kai magana sosai.
Neman taimako. Tafiya zuwa ina? Lagos za ka je. Kake neman taimako. A mai gida ya ce ba zai iya ganin ka ba. Ba a san me za ka je yi Lagos ba.
Yanzu mutane ba a yarda da su. Me ya sana'arka da zaka tafi Lagos za ka gaggauta barin filin gidan nan?
Kuma za ka yi sauri ka bar gurin.
Ɗau takalminka ka fita.
Tashi kai sauri ka fita. Wai da na ce a ɗan kuɗi a ƙyale. Allah. Da na so da a bashi wani abu.
Allah ku. A ba ya.
Allah.
Ina gaya maka game da wannan.
Ya kula su ban mu.
Me ke tafe da kai?
A caka da asibiti. Haihuwan ne? Ka tabbata haihuwa ne? Sarki. Shi wannan shi ne abin a taimaka mu.
Wallahi ƙarya yake wannan, ba za a taimake shi ba. Mutsiyaci, ƴaƴansa tara. Kullum ba aikin yi sai
Ka bari a taimaka.
A'a, ba zai yi ba wallahi mai gida, wannan ba kalar taimako wani ka taimaka masa gidan je zai koma. Ka jira na bakin gate, zan zo in same ka. Mai gida ya ce
To,
tashi ka je mana.
Tashi ka je mana.
amma duk da haka ne zan haɗa abubuwan dai sai mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dawo daga nan, dawo daga nan, dawo daga nan.
Yanzu nake sauraro a cikin rediyo. Baban Saraki, baban sa ya gane. Banki sun ƙwace kuɗaɗensa, sun ƙwace kadarorinsa, bai da komai, ya karya gaba ɗaya.
To me abin kuka ciki? Mu ne muka kare? Me ne kuka ciki? Don baban ya kare. Sai me? Allah. Ba Allah. Kai. To Allah. Eh, a dan daga mana.
Kai ka iya tafiya wai.
Ya tafi kai kana nan. Ban gane ya tafi kai kana nan ba. Wa wani alkawari? Da ka tashi ka tafi.
Game da alƙawari da aka yi wa jama'a.
Da ba ka kai mun rashin. Gini.
Allah ya biya maka buƙata.
A tafi gida. Eh, a je can wajen sarakai ya musu.
Yalla bai.
Eh, don Allah, don Allah. Kawai banza, ka je ka gansu. Ba za ba su bashi suke bi na. Wani baka san abin da ya faru ba ne.
Ni ba ruwa na wallahi, da abin da ƙofar gida suna nan wallahi.
Ba ruwanka. Su kashe ka.
Su kashe wa.
Gina shi. Gini.
Allah ya baka yawan rai.
A tafi, a tafi, a tafi, a tafi.
To Allah ya baka yawan rai.
Kin san abin da za yi?
Dadi, taimaka mishi za ka yi.
Kina kona hankali kuwa? Wai ke me sabi? Me zai daga maki hankali ne? Ina ruwanki? Tafiya ki tsira da na bakin ki. Ai shi ya kira mu ya ce dala ki zaura ki to Allah.
Saraki, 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 saraki,
Ki shiru. Eh. Alo, eh, ai da ganin nan ba ka san nawa ne. Alai Sa'idu baba, ina maka magana. Duk abin da kake ka bari. Kai ƙoƙari maza ka je, kai ne ka san dillalan garin nan. Ka samo dillali sosai wanda da an haɗa baki ana gaba ciniki za a ba da kuɗin. Gidan da nake ciki mana. Da har motoci har komai ma. Saboda sauri nake yi. Ka dai ƙoƙari. Yawwa. Eh, a to haka ne mana. Duk zaman duniyar da ake an ta samu an karuwa ne, kai ma zan sake ka. Don Allah ana lallan a yi ƙoƙari kawai a zo da kuɗin da komai. A tafiya za mu yi. Yawwa. Kina wani abu.
Kuma kana da gaskiya, Daji.
Me na bin kina ta ɓata lokacin ki a banza a wafi.
Ai yanzu na gane.
To,
Na mayar muwa za mu tashi a wurin ne.
kar ki gaya mata. Kar ki gaya wannan baba take. Kawai sai abin da muka gama kawai ta zo ta abin nan.
Wa ni? Ai ba zan gaya mata ba, sai dai kawai ta ji wuri.
To, tashi shiga ciki maza har hada abin da zaki har hada. Har hada maza da fiya tsire da bakin ki. Aka kawai ta sha da mu ka nuna ni ka ce ka mallaka wanda ka kowa ya ji, to ka kowa ya ji, ba wanda ya ji. Eh, ba wanda ya ji. Kai ko ka ji a jikinka.
Salamu alaikum.
Saraki ne.
Eh, Saraki ne.
Saraki ne.
Saraki shi ke maka magana. Da Allah zan iya sanin ko wane ne?
A baka da wani dalili da zaka san cewa waye yake magana, ba matsalar ka ba ne wannan. A matarka da zaka aura.
Kana ji, eh, na ji, amma da Allah taimaka ka gaya min wa ke magana. Zan so in san wane ne yake min magana ai.
Malam, ka saurare ni kawai. Ni mutum ne da yake so zai ceci rayuwar ka in ka ga dama, kuma kana son saurara. To matarka da za ka aura, wadda kake ganin cewa mata arziki ce kai a wajenka, ta ji labarin cewa babanka ya yi brok. Ta san babanka ba shi da kokwabo kamar yadda aka watsa a gari. To tana nan za su sai da gidan da motocin da ka ba su. Saboda haka idan kana neman dukiyarka, kana kuma so ka ceci rayuwarka, to ka je ka ɗauki mataki da wurwuri, don suna nan suna shirin saidawa.
Eh, duk inda ka ji information dole na san mai ƙaunata ne shi yasa ka gaya min. Amma da Allah wane ne, wane ne?
Ba dole ne ka san ko ni waye ba. Kai dai abin da na ce ka yi, ka yi. Na yi ne kawai ba don kai ba, na yi ne don ra'ayina. Sai an jima.
Amma kana ji ba kafin
Saraki.
Me ke faruwa ne?
A'a, to ina za ni? Ina gida. Ah. To shikenan. To a ka ji wannan can wofi. Hada mota mana. Babu fa abin da zan bari. Kai ka san harkan kashi ake yi. Komai da komai. To a haɗa har kuɗin hasu. A hada su muka da sahi mana da. To shikenan. A dai zo da wuri. Au. Kwa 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 kwa. Yo har kai ba zan bari ba. Uban ku ni kuke zance. Hada magana agwagi. To ku zo din ma yi magana. Agwagwa me? Ja'ira. Sun ce sun kusa zuwa. Eh. Ba haka nake so da ke ba. Bari in ga abin da nake son gaya maki, ki ji ko? Duk abin da za ka yi da shauransu aka ce da kai akwai wasu wanda za su zo abin na kuɗi tsayawa.
Suwaye suka kusa zuwa?
Ina ruwanki?
Kai malam, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Kuma ka tuna idan ba duniya akwai lahira. Kuma duk mutumin da ya hau motar wahala to ku za ta sauke shi a tashar wulakanci.
To banda wannan motar da na hau. Ta ɗauko ni cikin wahala amma gashi ta sauke ni in cikin daɗi. Kuma haka za mu ci gaba da shi. Ke haka kike. To tun sai kin yi baƙin ciki a cikin harka.
An ba na sallama.
Eh. Eh, ba kinga je ki buɗe mutum. Je buɗe musu ƙofa. Kinga ki rufa wa kanki asiri, ki rufa min asiri, ki koma ciki. Kada su ganki rodi rodi su ɗauka ke abin matata ce ki, tunda baki kalan wanda za a ce mai wannan wuri wanda ya mallaki wurin nan shi yake
Ai da ban kalan masu kuɗi ba, shi yasa nake auren talaka ai. Ko kana so ka yaudari kanka ne? Ko kowa bai san kai talaka ba ne.
A da ba mai kama da zabo jikinki wani rodi rodi. Billahi wata zan sake in ban sake wata bai in jabiri.
Bismillah. You are welcome.
Yau.
Welcome, guys.
Wow, sannu.
Bismillah, you're welcome.
Ta. Ah. Kwarai kuwa. Ya lafiya.
Babban dillali. Barka da zuwa.
Na gaji, barka dai.
Hanya kan.
Wato gosulo ne dan riƙe mu, shi sa ka ga ba mu zo da wuri ba.
Ke, ka masa lemu.
Okay, Dad.
Wannan yarka ce?
Kwarai kuwa. Madatta.
Very beautiful.
Eh, madatta. Eh, ai akwai karatu. A Sakotala ta yi karatu.
Eh?
Eh. Sakotala, eh, Sakotala. Eh, can ta yi karatu sosai kuwa.
Yayi.
Can ta yi. Madalla, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Eh. Ka ce To.
Wannan shine Alhaji Muktar. Kuma akwai lauyansa ina nan tafi.
Me ya kawo maganar lauya?
To ai ka san harkar su dama dole sai da lauya suke.
A to tsaya. Mu da za mu yi abu yanzu a yi a gama. Guri ne nawa ne. Kuma magana guda biyu ce. I da a'a.
Haka.
To kuma tun da kace ka yi da shi magana ya ƙare.
Ba matsala ai. Ba matsala.
Bawan Allah.
Na'am.
Wannan guri nawa ne. Kuma zan sai ne gaba ɗaya. Duk abin da ka gani nan sayarwa zan yi. Tun zan bar garin dai. Ba na tafi in bar wuri ya lalace ba yadda za a yi. Shi yasa ka ga na haɗa maka har da waƙa.
Yawwa. Ka san dama. Wow. Thanks, beauty.
You're welcome.
Kana ji da kyau?
Eh.
Wannan kuɗi da yake abin nan, Allah ya sa baka manta kuɗi ba.
Miliyan 82. Ai dama haka muka yi.
Ka manta? Akwai naira miliyan 2 na dillalai.
Ƙwarai kuwa.
To, miliyan 2 na dillalai?
Eh, na dillale.
A miliyan 1 zan ba dillalai.
To ka san abin da za a yi? Kada ka samu damuwa. Ni zan baka miliyan 1.
To shikenan, ba wani abu.
Ba batun shikenan ba. Ba batun shikenan ba. Kuna ɗaukan kuɗi kamar a banza suke tafiya. In kwashi miliyan 2 in ƙirga in baka. Kawai saboda ku ne kuka haɗa ciniki.
To shikenan Alhaji, mu ma Allah ya ba mu.
Kokari nake ne a yi maza maza a gama abin da za a yi saboda so nake in bar garin nan.
Yanzu dai magana an gama.
An gama.
Ka dai siyar a haka?
Na sayar a haka.
So ba matsala.
Allah ya ba mu kuɗin nan ma.
Ba ni son cak.
Saraki.
To, abin da yasa nake ga maka haka. Tafiya zan yi. Tunda ko ni tafiya zan yi. Bai kamata a ce na je banki ko mun je mana ta wani cuku-cuku. To.
Nasiru. Ok, shigo da kuɗin nan da Allah. Eh, shigo ciki kawai ka ɗauko su, ba matsala. Yawwa.
Kuka bar kuɗi mai yawa haka a waje da mutum ɗaya?
Ah, ba damuwa.
Ba matsala ai.
Mu ai business yaushe muka fara shi. A cikin shi aka haife mu, cikin shi muka tashi.
Gida na sai maka ba uban da ya isa ta da batun ciniki.
A to dama haka.
Kuɗi kuma ka samu.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to.
Sarkin dalalai. Na san halin gogo wadda dalalai. Gogo Kuɗi ba haka suke ba.
Hankali. Yawwa.
Ai yayi ƙoƙari ba. Yayi ƙoƙari.
Yawwa.
Kana ji da kyau? Ita gogo uwan dalalai. Dole a fitar da wani abu a bata.
Yawwa, sannu ko?
Da ita da ɗan jumma duk sai a raba a ba su abin da za a ba su. Ka gane ko? Kuɗi kuwa wannan kuɗi sun zo. Kama mun mana.
Saurari Alhaji.
Ka ce sunan shi sarki. Ka ce sunan shi Nasiru.
Ka san shi ne?
Saraki? Saraki ne ko kama ne?
Ba a taɓa yin sarki biyu a gari ba. Saraki kullum a saraki yake. Idan ka ba gizo yake maka ba. Sarakin da ka sani shine a gabanka.
Sarkin da
Saboda nema dillancin saraki?
Ka kama da saraki.
Ya haka?
Dattijo, sunana Inspector Muktar daga SIIB, State Intelligence Investigation Bureau. Baka da bayanin aikata komai ko ka faɗi wani abu. Abin da ake buƙata da kwamishina ya gaya mana shine ka tattara inaka inaka ka san abin da yake buƙata da kai.
Daga nan kuma ba sai ka koma ciki ba.
Ko ba ka ji ne?
Tashi kai haka. Wani ba wani dillanci, tafi kawai. Je ka musallame ka, je ka kawai. Kar kai mun magana. Kar kai masa magana, je ka kawai.
Na ajiye hankwata.
A'a ba.
Saraki. Thank you very much.
Thank you, Inspector. Na gangan ne.
Alhaji! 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 Hello, my baby. Yeah. Wallahi abin da yake damuna kenan. Kamar kin sani. Right. Wallahi ni dai buƙata ta ga wannan mutum. Hankalina ya tashi, ina so in gan shi. Mu gana. Amma al'amura sun ki. Wato abin takaici shine ɗazu-ɗazun nan na gan shi. A round about. Ni gani na gan shi bai ganni ba. Kafin in je in dawo in yi U-turn in dawo gurinsa, shi kuma danja ta bashi ya tafi. Wallahi. So abin yana ina so in gan shi. Amma dai ganin sa yanzu da na yi a traffic light ya kwantar min da hankali. Na san cewar in dai har ina son gan shi to yana garin nan zan gan shi nan. Bismillah Alhaji. Bismillah. Bismillah. Just feel at home. Zo ka zauna. Bismillah Alhaji, zauna guri na.
Gaskiya ne. Nan ka zo ka bari kake jin daɗin ka kake cin dukiyata.
To Alhaji dai ka ji yadda abin ya faru. Yanzu dai wani abu wanda zan dogara da shi babu.
Wannan mujarrabi ne daga Ubangiji. Kuma bambancin mu da wanda yake sallah da wanda baya sallah kenan.
Gaskiya ne.
Zan baka naira miliyan 20 ɗin kamar yadda ka tambaya.
Miliyan 20 Alhaji. Miliyan 20 Alhaji.
Kuma do Allah kamar yadda ka ce wata 6. Do Allah a yi ƙoƙari kada a saba. Do Allah do annabi ka kai mun kuka. Dan Allah ba na so.
Na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka.
Ba na so.
Allah ya saka maka.
Ai diwa kai ne.
Allah ya raya al'umma da zuriyarka.
Ai diwa kai.
Allah ya raya zuriyarka.
Babu. Mu je mu ci abinci daga nan sai in baka kuɗi.
Na gode, na gode. Alhaji, abubuwa da yawa sun faru kafin wannan lokaci, kuma ya kamata ka tsaya ka saurare ni. Na gaya maka. Abubuwa da yawa.
Sakamakon abin da kai mun, ka hana ni na daina taimako. Na daina tausaya kowa. Na daina tausaya marashi. Ba na ganin mutuncin kowa. Kuma ka sa na daina yadda da kowa.
Ka yi haƙuri, Alhaji. Na kula yanzu haka kana cikin wata matsala, kuma Allah ya sa wannan matsala da kake ciki ba sanadiyar abin da ya faru tsakaninmu ba ne.
Ba da sanadiyan haka wannan abin ya faru ba. Wannan mujarrabi ne daga Ubangiji kawai. Kuma kwanan nan wannan abin ya same ni. Domin na ji a jikina. Gaɓoɓina sun gaya mun.
Jikina sun shaida min irin wahalar duniya da talaka yake ciki. Me ya rage ka gaya min?
To alhamdulillah. So ina son tabbatar maka cewar kuɗinka suna nan.
Kana nufin ka ce min naira ta miliyan 20 za ta dawo?
Alhaji, kuɗinka sun hayayyafa, sun fi miliyan 20. A gaskiya an gaya maka kuɗinka yanzu sun kai miliyan 3,500.
Eh?
Miliyan 3,500. Wato biliyan 3.5.
To Allah, wannan da gaske ne ko a'a zolaya ce? Don na san ba lokacin watan cika ciki ba ne.
Alhaji, ba zolaya tsakaninmu, ba wasa a tsakaninmu. Abin da nake tabbatar maka shine kuɗinka biliyan 3.5. Ni kuma na shawarta a raina saboda daɗewar da kuɗinka suka yi a gurina su cike su zama biliyan 4.
Allah na gode ma. Allah kai ne abin gode ma. Allah kai kaɗai ka cancanta mu roƙa. Kai kaɗai ka cancanta mu gode wa. Allah na gode ma. Allah ka ƙara annabi daraja.
Ni ne zan yi godiya ga Allah saboda wannan nauyi da na sauke. Ina son shaida maka cewar akwai wani buri a zuciyata, akwai wani abu da yake damuna wanda nake buƙatar ka taya ni da addu'a. Ɗana na fari da na tafi na bar shi a hannun wani mutum, na dawo na neme shi sama da ƙasa ban same shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Don haka nake so ka taya ni addu'a Allah ya biya min buƙatata in samu wannan yaro na.
In Allah da za a gan shi, kuma zan taya ka da addu'a. Don Allah ce min ko za ka ɗan ara min wayarka. Masha Allah. Kai Jafaru, muna lafiya. Ka ga talakan matsiyacin mai kuɗin nan. Ina neman shi cikin gaggawa nan da awa ɗaya. Wanda ya anshe min gidajena da kadarori ya dawo da su in good one hour ina neman shi. Barista, ba na son ina tsawaita magana. Da kai da shi in good one hour na son ganin ku. Ba na magana.
Excuse me, please.
Sannu?
Yawa sannu da sunana Nafisa. Kamar na san ka.
Ni kuma a ina kenan?
Ba kai ne ake ce ma Saraki ba?
Saraki. Ba ni ba ne. Amma me yasa mutane suke yawan samuna suna cewa muna kama da wani saraki? Ni kaina zan so a ce mun haɗu da shi domin in ga wannan wace irin kama ce.
Oh, dama tambayar da zan kenan. Ma gaskiya kaman ya ɓaci.
Ok, amma kin san rayuwa duk inda ɗan adam yake to dole akwai mai kama da irin shi. Eh, don haka wataƙil kamanni ne.
Dama tambayar da zan kenan.
Na gode. Nafisa.
Yeah.
Nafisa ko?
Yeah.
Zan iya samun nan baki?
That's not problem. 00.
31 48 56 71.
Sai na kira ki kenan ko?
Yes, Dad.
Na gode.
Salamu alaikum.
Ya baka bismillah, bismillah, bismillah.
Hello, Saud.
Haji Tahir, bismillah.
Ina wani da?
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gajiya. In wajen ka ce?
Yes, Zubi kenan. ‘Yata ce.
Alhamdulillah.
She's my daughter.
Alhamdulillah.
A can aka haife ta, a can ta girma, a can ta karatu.
Alhamdulillah.
Yes.
That's right, it's good.
Yeah, a can ta girma, a can ta karatu.
That's right. That's right. Alhamdulillah.
Zubaida,
Yes, Dad.
shiga ki gaida su.
Nan fa gidanku ne. Kin ji ko?
Okay.
Ko?
Da suna ciki.
Ki ce ina gaishe su.
No problem, Dad.
Yeah.
Allah shi raya.
Amin amin.
Allah ya ɗaya ba.
So ya gari? Ya harkokin?
Alhamdulillah. Amma gaskiya zan so a ce ni zan dinga zuwa gida. Ba kai ka dinga zuwa ba yanzu.
Mas'ud, abba, abba. Ai sa a ce na yi butulci ba. A ce wai kai ne za ka riƙa tashi kana zuwa kana gaishe ni? Ka manta abin da kai mun a rayuwa?
Kar ka manta fa na shiga wani hali, dukiyata, kadarorina an ƙwace su. Ka dawo, ka ninka, ka ninka abin da na baka. Yanzu dubi, alhamdulillah. Na dawo da gidana, na dawo da kadarorina.
Duk da haka, wannan hakkinka ne dama.
Allah ba zumunci.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Amin, amin.
Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Amin.
Wato, tun dawowata da na karanci rayuwa irin ta ƙasar nan, sai na sa wani buri a raina. Da a ce yau kai ka zo ka nemi wata alfarma da zan yi maka a gare ni.
Alhaji Sai, yanzu dan Allah, Allah ya bani dukiya wanda ban san adadin su ba. Ga kuɗi, ga dukiyoyi, ga kadarori, ya bani haihuwa. To ai ba abin da ya rage in nema a wajen Ubangiji sai dai in nemi Allah sa in cika da imani.
To haka ne, amma dai duk da haka, a duk wa'annan ba za su rufe cewar ba za ka nemi wata alfarma ba. Ni fata na kullum addu'ata Allah ya sa kai ka zo ka nemi alfarma a gurina, ni kuma in iya yi maka ita.
Ya, you are right. Gaskiya ba ni da wani buri a rayuwata a yau da ya wuce ɗana ga ya aure. Kuma na yaba da hankalin 'yata. Da zai yiwu, da na nema mai aurenta.
Ok, to wannan ka gani irin abin da ne da turawa sukan cewa wai "I saw a flower in your house but I want flower."
Eh, I want to float.
Wannan ya faranta min rai. Na ji daɗi. Consider it done kuran. An gama.
Thank you very much.
A'a.
Na gode.
Ai wannan zai ƙara wani haɗin danƙon zumunci wanda ba zai rabu ba tsakanin ni da kai har abadan abada.
Hajiya yana kiran ki.
Kai, na ji, ina zuwa. Maryam, ki zo min da wannan kucakan kayanki marasa kyan nan. Ina jiran ki.
Ina mijina ɗin yake?
Malama, Allah ba gunki muka zo ba.
Ba da kai nake yi ba, da mijina nake yi.
Yaya daɗi zai turo ni maganar aure in zo in tarar da musaka, kuma tana gani na ta shige ciki a guje? Me ke faruwa ne?
Mai gida, wannan ba irin kalaka bace. Kai, wannan ba irin kalaka bace. Ina ji ya aike ce.
Bin umarnin iyaye, mu jira mu gani.
Saraki. Saraki. Ra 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 ra. Saraki, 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 saraki. Saraki, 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 saraki.
Wannan turaren Giorgio Armani ne.
Saraki, saraki.
Duk da ba sallama ko baki iya tarbar bako ba, musamman sama mashi wani abu da zai iya sanyaya makoshin shi. Na yafi. Don rabon da zuciyata ta buga kamar yanzu tun a Oxford. Ni dai na tabbatar cewar wannan fuskar idan aka buɗe ta.
Me ya faru a Oxford ɗin?
Ba abin da ya kamata ki ji ba ne, saboda zai iya tarwatsa lamarin da na zo da shi.
Na yi maka alƙawarin idan ka faɗa min, zan buɗe maka fuskata. Kuma na yi maka alƙawarin zan so ka. Sannan in ka faɗa min gaskiya, ko da tana da ɗaci, zan amince da shi a zuciyata.
Wannan bugawar ƙirjin na dai, na tabbatar cewar wannan fuskar ko da an buɗe ta, na san za a tarar da kyakkyawar fuska. Kai ko da mummunar fuska na tarar, na amince saboda wannan buguwar zuciyar da na samu.
Haka ne. Amma yanzun nan ka ce kana so na. Idan na zo na buɗe idona ba tare da na burge ka ba, duk da kana so na amma son wata ya riga ya daɗe a cikin zuciyarka. Ina tunanin ban cire ran cewa za ka ƙara auro ta kenan ta zauna a gidan da zan zauna.
Okay. A Oxford, a nan na haɗu da yarinyar da ta mallaki zuciyata gaba ɗaya. Tun da kika buƙaci ki ji, zan gaya miki. Tun da nake a duniya, ban taɓa haɗuwa da macen da nake so ba kamar wadda muka haɗu da ita a Oxford, London. Rashinta ya sa na yi aure. Bayan auren nan masifu suka dinga faruwa wanda suka sa ni cikin halin ƙaƙa na kayi. Ban taɓa tunanin zan ƙara arawa wata mace zuciyata ba. To amma shi duk ɗa mai biyayya, mai neman alkhairi a gurin Ubangiji, dole sai ya bi iyayen shi. Wannan shine dalilin da ya murkusa zuciyata har na zo gare ki.
Wai dan Allah yi maka tambaya.
Wai menene sunan wannan baiwa Allah da ta daɗe a cikin zuciyarka?
Ke kika buƙaci in gaya miki, ni kuma na san ba zan taɓa ɓoyewa ba. Wallahi ba zan taɓa son mace kamar wadda na so a Oxford ba lokacin da nake London.
Ta yi kama da wannan?
Zubi ce! Zubi ce ba! Zubi ce!
You are not dreaming. This is
Zubi?
Yes.
Zubi ce! Zubi ce! Zubi!
Yes. Wow. Na daɗe ina neman ka. Ban taɓa tsammanin a rayuwana zan gan ka ba. Sai a wannan lokacin. Yanda zuciyarka take raya maka babu ɗa namijin da zaka so, haka zuciyata take babu ƴa macen da zaka so, haka nawa take raya min babu ɗa namijin da zan so. Ban yi tunanin zan gan ka ba.
Saraki